Rabi salati mara irga da ɗagurin wanda na hanga bargumu ƙofa ta shiga rabi ƙarshen burga. Mai wata mai taurari, mai cikakken alkawari, mai babbar sarari da ila saman kadari.
Oga?
Wa wani malami da wani ɗan wada. Ya
Ni kenan abu wallahi tallahi.
San ya wuce.
Da Ibn Mubarak.
Na Awwal Garba Yola. Wannan zawiya ta Malam Abubakar ce wanda aka fi sani da Malam Garba Hanga.
To tsawon wanne lokaci aka kai ana gudanar da maulidi?
Zai shekara 67, kuma mashahurin malami Malam Garba Hanga shine mai yin karatu da kuma taimakawar mai arzikin unguwar nan Alhaji Sani Hanga, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. To alhamdulillah, alhamdulillah, mu dai masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu da sama da shi. Kuma insha Allah in dai bikin maulidinsa ya zo ba a rasa abin da za a samu a nuna murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi in za a sa shi riga 100 a ranar, wallahi za a sa. Kuma alhamdulillah maulidi kullum daɗa ci gaba yake. Zan daɗa godewa manyan malaman nan namu da kuma uba mai arziki na gaske Alhaji Sani Hanga, saboda shi ya ɗauɗawainiya komai, wanda yanzu sai dai a karumo nan a karumo nan, amma Alhaji Sani Hanga shi ne single handedly yake komai. Kuma a cikin waɗanda suke taimakawa akwai malamai, akwai irin su Malam Hassan Hanga wanda shi ɗan uwa ne na Malam Garba Hanga, sannan kuma akwai Malam Ahmadu Alkantara, akwai Malam Bala, akwai Malam Abbas, akwai Malam Muhammadu na Gagayi, akwai irin su Malam Tijjani Tukur, Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Yanzu wanda ya rage mana a wannan da'irar shine Alhaji Ado Mai Bargo, shi ma kuma yana taimaka. Fata na shine da wanda yake so da wanda baya so a gane gaskiya ɗaya ce, annabi ya ɗara kowa, ko da yake cewa shi mutum ne kamar kowa, amma kaga ba a ɗau kowa an yi mi'raji da shi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abubuwa daban-daban da ya nuna mu ba mu isa mi ba, duk da shi mutum ne, mu mutane ne, to da bambanci. Akwai abubuwa daban-daban daban, isharori da yawa wanda ya nuna mana.
آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhaji Hamza zai ci gaba da gabatarwa.
Jama'a salamu alaikum, sunana Hamza Usman Darma. Wannan maulidi ko wannan majalisi da ka gani kamar yadda yanzu aka faɗa, yau shekara 58 da fara shi. Kuruciyarmu mu muka fara yi. In an taso daga gidan Shehi Malam Tijjani, Allah gafarta masa, muna haɗuwa a nan inda ka gani mu taru mu ɗan waɗannan jawabai a zaga kewayen bakin kasuwan nan ana karanta diwanin Shehu Ibrahim, Allah gafarta masa. Kuma abin sha'awa a wannan lokacin shine dukkaninmu kamar 'yan gata ne, amma a ranar almajirai ne mu, domin mu in muka tafi har sadaka ake ba mu don sha'awar abin da muke yi. Saboda ka ni a wajena wannan zagaye da ake yi yau a Kano, Allah ne ya asasa shi, amma mu ne asalin yinsa. Mana tabbata Allah ne ya shiga cikin wannan abu ya dubi niyyarmu, domin a lokacin yau yau ma ba mu balaga ba. Ka gani aka fara wannan abu, kuma dukkaninmu ba abin da muke da an taso daga makarantar shehi sai mu haɗu a nan a yi wannan zage. Wannan shi janyo Shehi ma jani, Allah gafarta masa, muka kagi yin ko maulidi na kwana a cikin gari, sannan duk ba mu balaga ba. Ya daure don ya encourage ɗinmu izo wannan maulidi ya gani yi jawabi ya sa yi albarka a ciki. Ne mutanen da suke ta inkarin maulidi, idan mutum ya zo Kano yanzu yau, to an ce da kai akwai wanda yake inkarin maulidi ba za ka yarda ba. Saboda ka mun gode wa Allah da maulidi ya zauna da gindinsa, Ko mutane kullum yi ake yi, abubuwan da ake yi ba daidai ba mu gyara su. Haɗuwa mata da maza a cikin maulidi mu rage, kamar inda ɗazu Sayyidi ya faɗa, maganganu wanda ba su dace ba a dangana ga shehunanmu a daina yin su. Wanda suke yi ni na tabbata ko jahilci ko son zuciya. To Allah ya raba mu da guda biyun nan baki ɗaya.
Awal Abubakar Suleiman, domin da abin da yake da alaƙa da manzo sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake muhimmi, kuma soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama umarni ne ga dukkan wani musulmi. Dole ne mu biyayya gare shi, dole ne mu aiki da abin da aikin da ya zo da shi, dole ne kuma wato mu rungumi abubuwa hannu biyu da sauransu. Saboda haka aiki yana da khairi ƙwarai da gaske, wanda Allah ya umarce mu da mi kuma ya fara abin nan aka ce shi kan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya umarce mu mai salati, salatin nan girma ake gare shi, amma shi ma sai da ya fara ya ce shi ma ina yi. To saboda haka Allah cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne shugaba abun koyi, kuma gaba ɗayan duniya gaba ɗaya manyan cikinmu malamai a cikinsu, da Allah a rage sauran fusata da zuciya da faɗa kalmomin da ba su da daɗin ji. A musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma musulunci ya zo domin ya haɗa kan musulmi da al'umma gaba ɗaya. Saboda haka inda ɗan uwanka bai daidai ba, kai ƙoƙarin ka fahimta da shi bai iya fahimta ba, ka bar shi ya tafi akan ra'ayinsa. Amma ka hau mimbari ka ce za ka yi zagi, wani ya hau ya ce zai zagi. A halin da ake ciki yanzu mu ba abin da muke buƙata ba.
Na farko dai sunana Muhammadu Lawan bin Hussaini. Kafuwar wannan zawiya a hakika ne ba zan iya kiyaye shekarun kafuwarta ba. A taƙaice dai za ta kai kamar shekara 40 ko sama da haka. Kuma wannan zawiya shi Shehu Mai Wadadu, wanda aka fi sani da Mai Ishiriniya, shi ba wani ya gada ba, shi ya kafa ta. Ni kuma ni ne halifansa na farko. Yawwa, ni ne halifansa na farko. Yawwa. Kuma yana ɗa ana ce masa Ahmadu. A taƙaice zai kai kusan, to a taƙaice dai ba dogon bayani za a yi ba. Shi ana karatun ma kama a fita bai a zo zahiri ana a sarari. An kai wajen shekara kusan 10. A sarari kuma da ake yanzu zai kai kusan shekara 40 ana yi. Tun ba ana da rasu ta gwangwani. Haka zo ana yi, ana samun irin ta rediyon nan. Haka zo kuma ana sa lasifika. Duk shekara ake wannan maulidi, ba ta fashi ba kuma.
Tsawon shekara 50.
Eh, zai kai 50 a taƙaice ne. Amma daga halifa nan Na?
aka yi fashi. Ba shekarar da aka yi fashi.
Ba ta fashi ba. Kuma ba hutu ma.
Na'am.
Ba hutu. Wannan makarantar kowa ya santa ba hutu.
Na'am.
Ko ruwa ko iska ba ta fashi ba. Lalle kam mu yi ƙoƙari kamar da shi dama shehun namu ya taso akan haka. Ba abin da yake so irin ya ga yara sun taso a cikin tarbiyya da ladabi. Da haka ma wannan makarantar ba ta da kuɗin Laraba. Ka san mafi yawa wata makarantar in aka ci ranar Laraba sai ga ajin baya cika. Baya cika. Amma aka ce ba ranar Laraba sai ga an cika. To wannan makarantar yana daga ciki, kowa san wannan makarantar Wudadu ba kuɗin Laraba a ciki. Har rassanta ba ma nan tushe ba, rassanta ma gaba ɗaya ba karɓar kuɗin Laraba. Saboda me? Gaba ɗaya ake da gaba ɗaya tura wa annabi ma'aikin. A tura a kimsa musu san annabi a cikin zuciya. Eh, ka san ita zuciya inda aka ce za a ɗan ɗarsa wani abin san kuɗi a ciki, to sai ya ga abin na baya. To amma shi in ya zo ma shi shehu namu, in ka zo shi ma zai baka, kai karatun kuma ya baka kuɗi. Kai karatun.
Aljihunsa.
Kai karatun wurin kuma ya baka kuɗi.
Maimakon kai ka kawo.
Kan maimakon kawo, shi zai baka.